Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri wanda zai zo muku a daidai wannan lokaci ƙarfe 1 zuwa 2 na rana daga ƙungiyar tallafawa mata da yara wadda aka fi sani da SWAT. A wannan shiri na musamman ne akan kula da kai da ake yi wajen wayar da kan al'umma akan yaduwar cuta mai karya garkuwar jiki. Muna da manyan baki da muke tare da su a cikin ɗakin yaɗa shirye mu a daidai wannan lokaci, waɗanda mai saurare zai kasance tare da mu bayan an ji fashin baki daga gare su dangane da amsa waɗansu tambayoyi. Sannan kuma cikin yardar Ubangiji, mun da daga hutun rabin lokaci, za mu ba mai saurare dama domin ya shigo ya yi waɗannan manyan baki tambaya daga ita wannan ƙungiya cikin yardar Ubangiji. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, barkanku da shigowa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, wannan bawan Allah shine Haruna Ado Sani a wanda ya to daga ita wannan ƙungiya, sannan kuma akwai Hajiya Asalamatu Adamu. Sai a yau mai saurare sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam Haruna Ado Sani, ga ka a cikin ɗakin yaɗa shirye-shiryen Guarantee Radio cikin yardar Ubangiji dangane da abin da ya kawo ku akan wannan al'amari na cuta mai karya garkuwar jiki. Bari mu amfani da wannan dama mu fara karanto maka tambayar da ya kamata a ce an fara amsa mai saurare a daidai wannan gaba.
To, alhamdulillah.
Wani hali ake ciki a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya akan fannin yaduwar cuta mai karya garkuwar jiki a halin yanzu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Gaskiya ne, ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki har yanzu a jihar Kano tana yaɗuwa, domin ba ta ragu ba gaskiya. Dan al'umma suna buƙatar awareness ko kuma a ce faɗakarwa a dangane da wannan ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki. Saboda al'ummar jihar Kano da yawa a cikin ƙwaryar birni har yanzu ba a karɓi dokokin da ake magana ba, amma cikin ƙwaryar ƙauye alhamdulillah ana yin aure, kafin aure sai an yi gwaji, amma har yanzu akwai gyara a gwajin da ake yi, domin sai ranar da za a ɗaura aure ko kashe gari ko sati ɗaya sai a zo a ce an zo a yi gwaji. Akwai wani abu da muke ce masa window period. Window period ɗin yana farawa daga watan farko, wata 3 na farko, da wata 3 na biyu, da wata 3 na uku. Ka'ida abin da ya kamata mutum ya yi ko a yi idan aka ce an sa rana shekara ɗaya, kamata a fara yin gwaji. A yi wata 3, bayan wata 3 a sake zuwa a yi wani wata 3, sai an wata 9 sannan aka tabbatar da wannan mutumin ko wannan mutanen ba sa ɗauke da wannan ƙwayar cuta. Amma ba a yi, sai kawai a zo ranar da za a ɗaura aure. Ƙarshe ana gwada wata sai a samu, ko a samu namijin ɗauke da laruras ko a samu matar ɗauke da laruras. Wannan abin shine abin da yake ta faruwa a cikin ƙwaryar birni.
To, idan muka koma gurin ita Hajiya Salamatu, har yanzu a kan samun karuwar ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuwa an daƙile ta ne a yaduwar da take a cikin sassan Najeriya daban-daban?
Alhamdulillahi, za mu ce mun samu sauƙi, amma fa har yanzu akwai rana a kwaba, saboda cutar tana yaɗuwa, musamman ma a cikin ƙwaryen birnin, kamar yadda abokin aikina ya faɗa. Wannan gwajin da ake yi kafin aure yana da matuƙar mahimmanci, duk da dai shekarar da ta gabata gwamnatin jiha ta ƙaddamar da cewa lallai lallai sai an yi waɗannan gwaje-gwaje, ba ma na HIV ba kawai, kafin a yi aure. To amma duk da haka ana samun wannan matsala ta yaduwar wannan cuta. Kuma wai ba ta hanyar aure ba kawai, akwai abubuwan da suke faruwa yanzu sosai a cikin community na yada wannan cutar, musamman a cikin al'umma na yada wannan cutar. Musamman yanzu aka ga yanzu ana wannan allura da ake yi, wannan zai cika wannan, wannan zai cika wannan, kuma ba tare da cewa sun san cewa ba HIV ma kawai ba za su iya ɗaukan wannan larura. To wannan abubuwan yana damun mu sosai da sosai, saboda masu shaye-shaye na zaki ga wani lokacin ma ba a hayyacinsu ba ne za su yi, kuma za su yada. Wasu suna da aure, in sun ɗauka za su je su sa wa 'ya'yansu, matansu kai. Bayan nan kuma matar za ta ɗau ciki, duk ba su sani ba, kuma za a sawa yarinya in an haife ta. To abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma na yaɗuwa wannan lalurar gaskiya yana faruwa, amma dai alhamdulillahi, alhamdulillahi an ɗan samu sauƙi sosai da sosai, tunda ana kan magani, ana shan magani, kuma wayannan ƙungiyoyi da muke aiki da su ana faɗakarwa a cikin al'umma.
Ana tara mutane, ana wayan musu da kai sosai da sosai akan yaduwar wannan lalura mai karya garkuwar jiki.
To, ɗazu kin furta wata kalma ta Turanci, kin ce HIV. Ko za a yi wa mai saurare fassarar ita ma'anar HIV din, me ake nufi da ita?
Abin da ake nufi da HIV shine ana kiranta a Hausance cuta mai karya garkuwar jiki.
Na'am. Wato duk wanda ya ji wannan kalmar, abin da take nufi kenan.
Abin da take nufi, wasu kuma suna ce mata sida. Amma mu a nan dai Kano mun fi kiranta da cuta mai karya garkuwar jiki.
Masha Allah. To, alhamdulillah, Hajiya Salamatu, muna godiya. In muka dawo gurin shi mai magana na farko, amma wannan tambayar gare ka za ta zo. Amma menene abin da yake haifar da samun ita yaduwar cuta a wannan lokaci?
Abin da assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Abin da yake kawo yaɗuwa akan wannan ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki, har yanzu al'umma wasu daga yawa yawansu ba su yarda da cewar ma akwai ƙwayar cutar ba. Sannan har an samu wani fili ma da aka ba wa masu tallan maganin gargajiya a wasu tashoshi na talabijin, cewar tun da suna ɓoyan sun fito kiri-kiri faɗe ma suke cewar suna ba da magani da za a sha a warki. Ana zuwa, mutanenmu wanda suke san suna da stigma suke zuwa suke karɓi maganin, sai daga baya a kawo mutum kuma ba zai yi amfani da ƙarshe in an samu ajali ma ya rasu. Wannan shine da yawan yawan al'umma da suna yarda in aka zo ana awareness din da ƙarshe, ko kamar wannan program ɗin nan da muke yanzu, da an fara ji, wani ya fara ji sai ya canza tashas. Ba zai bar tasha a ci gaba da ji ita ji abin da ake ba, sai ya canza don saboda ina kallon cewar wannan abar ma shi bai ma yadda akwai ta ba. Wannan shine a taƙaice.
To, ganin irin waɗannan abubuwa da suke faruwa dangane da ita yaduwar wannan cuta, daga cikin matakan da kuke amfani da su wajen a daƙile kamuwa da ita, kawai gwajin ne da kuke cewa kafin a yi aure ya kamata a yi, ko kuma akwai waɗansu?
Akwai abubuwa da yawa da muke ta magana. Saboda addinin mu, addinin Musulunci, addini ne mai tsari, kuma ya gaya mana hanyoyin da ya kamata mu bi don mu rayu rayuwa mai kyau wacce za mu taimaki addinin mu, wacce za mu iya taimakon kanmu da kanmu. Muna yin bayani akan hanyoyin da za a bi dangane da a daƙile wannan ƙwayar cuta a cikin al'umma. Shine na farko, mataye ƙwarai da gaske mun san suna da zumunci. Ko a makota za ki ga haka kawai mace ta da kai wajen haihuwa, sai yar uwarta makociyarta sai ta zo ta ɗauki kayan jinin ta kama wanke. To wannan ma haɗari ne idan ba leda ko ba hand glove ko karɓar haihuwa. Ya kamata wata tana amfani da tana yankan salad ko tana cire ɗan uba a hannunta, daga ƙarshen bai sa ba sai ta ɗauko wannan ƙwayar cutar sai ta kawo cikin gidanta. Daga ƙarshe sai a rasa ta ina ne ƙwayar cutar ta faru. Daga ƙarshe sai a alakanta wannan ƙwayar cutar a wajen ɗa namiji cewar shi ne mai fita, shi je ya ɗauko wannan abu. Muke magana akan wannan a daƙile wannan ƙwayar cutar ta hanyar cewar muna awareness akan wajen matayen mutu wannan layin.
Ana wayar musu da kai.
Wayar musu da kai akan cewar wannan abun da za a yi, ba mu ce kar a yi ba, amma in za a yi a sa leda ko a sa hand glove, ko kuma a barwa ita mai jegon da kanta in ta samu sauƙi ta wanke kayanta da kanta. Wannan shine. In wanda za a zubar ne, sai a tarkata a sa leda a je a zubar da su, ba za a yi amfani da su ba. Wannan kenan na farko. Na biyu kuma sai maganar wa'annan yaran da suke amfani da ita wannan allurar Destil da nake so in magana ake, abokiyar aiki na ta yi magana ake.
Wata allura ce?
Yara masu shaye-shaye. Akwai allurar da suke amfani da ita ta bugarwa. Sai yaro ya siyo allurar, idan aka siyo allurar ya tsira yan raguwar, in yana tare da abokinsa sai ya bashi ya tsira.
Subhanallah.
Wannan abin to wannan hanyar ma ana iya samun ƙwayar cutar nan, ana iya samun. Sannan kuma muna ta magana akan hanyar shi ma brush, ana samun ƙwayar cutar nan ta hanyar brush sharing. Kar ka je gidan wani, ko dan uwanka ne ko gidan yakka ne, dan kana tunanin cewa ai gidan uwa kuɗi ban kuɗa, ka ga brush ɗinta a cikin ban ɗaki ka ɗauka ka wanke bakin ka da shi. A'a, saboda akwai wanda bakin sa yake jini yana wanke bakin shi.
Saboda amosa ne ko wata lalura.
Ko ta larura. To kai ma idan naka na yi, ka gani ƙarshe dama ita makafa take nema. Ana iya samun wannan ƙwayar cuta. Sannan ana samun ƙwayar cuta nan ta hanyar haɗari na mota. Kamar yan rasabti suna ɗebo mutane, sai a gwatsima da mai lafiya da mara lafiya, da mai dama dama da mara dama dama. Wannan ta hanyar jinin, kila akwai wanda yake ɗauke da ƙwayar cutar nan, mota ce ta haɗa ku, kai kuma baka sani ba, domin ba a gane mai ɗauke da wannan ƙwayar cutar ta hanyar fuskarsa ko wani abu nasa, saboda da irin mu'amalar da yake yi ba za a iya gane ba in ba faɗa yi ba. Hasalan ma in ya faɗa wani gurin za a ce ƙarya ne ma, baya ɗauke da ita. Wannan shine.
Na'am.
To akwai abubuwa da suke faruwa dangane da ɓangaren abin da ya shafi ita ɗaukar ta banda abubuwan da kai magana. Waɗansu zaka ga ana kyamata su kaman idan suna da lalurar. Ana iya ɗauka ta tofin yawu ne ko kuma haɗa cokali na cin abinci?
Ba a ɗaukan ƙwayar cutar HIV ta hanyar mu'amala da mai ɗauke da ita. Matukar zai sha ruwa, ka sha ruwa, ba za ka kamu ba. Ya shiga ban ɗaki, ka shiga, ba za ka kamu ba. Ya kama cokali ya ci, ka kama kama, ba za a kama da ƙwayar cutar HIV ba. Ba a kamuwa da shi ta hanyar yansa ma. Matukar idan yansa ya ɗiga a bakinka ko ya kama bakin kofi ko wani abu ya ci, kai ma ka ɗauka, ba za ka kama da ƙwayar cutar, ko hanyar guminsa ba, ko ku canjin riga wani ya sa ko ku laɓa guri ɗaya, ba a kamuwa da ƙwayar cutar HIV ta wannan layi. Wannan shi ne.
Ta ina aka fi ɗaukar ita wannan ƙwayar cuta ta HIV da kuke ta magana?
To alhamdulillah, ta hanyar dai da ake kamuwa da ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki, ta farko dai shine ta hanyar jima'i. Ta namiji da namiji ko mace da mace, ko kuma jinin da ba a tantance shi ba, ko abu mai kaifi ko tsini da ita kime wannan ƙwayar cuta a daidai wannan lokacin, kai ma ya cike ka, ake zaton cewar za ka iya kamuwa da wannan ƙwayar cuta. Wannan shi ne.
To wato mu'amala ta gaisawa ko ta a rungumi juna duk ba ta iya sawa a ce an ɗauki da wannan cutar?
Sam ba ta sa, saboda ba tarin TB ba ne, ba kuma hepatitis ba ne, ba ciwon hanta ba ne, balantana a ce ana kamuwa da ita. Ba a kamuwa da ita.
Sai dai idan jini da jini ya
Da jini da jini ne kurum ake kamuwa da ƙwayar cutar HIV.
To masha Allah, muna godiya. Bari mu koma ga ita Hajiya Salamatu mu ɗora mata wannan tambaya. Ya za a bayyana tasirin wayar da kan da ake yi akan yaduwar ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki domin daƙile ta a tsakanin al'umma?
To alhamdulillahi, yadda za mu bayyana tasirin haka yana amfani sosai da sosai. Tunda za a shiga cikin al'umma, za a musu bayani game da wannan lalura, aka musu bayani, za a musu gwajin a take a nan. Aka musu wannan gwaji a take a nan, bayan nan kuma za a faɗakar da su, kuma a ba su shawarwari, daga nan a tura su ga asibiti. To daga nan kuma za ka ga a hankali a hankali, bayan do an yi abin da ya kamata na ganin likita, na samun shawarwari da yadda ake shan maganin, za a kuma haɗa su a cikin ƙungiya wanda ta ɗauki masu ɗauke da wannan larura ta mai karya garkuwar jiki, za su sha magani yadda za su rayu. Yanzu muna da mutane za su kai shekara 20 suna kan magani, kuma suna haihuwa, kuma ba sa haihuwa tare da yaran ba sa ɗauke da wannan lalura.
Ta karya garkuwar jiki.
Yawa, to kin ga an samu ci gaba. Kuma da yawa yanzu za ki ga ci gaban da aka samu, za ki ga matasa in za su yi auren suna ƙoƙari, gaskiya ba za mu ce ba sa ƙoƙari ba, ki ga sun zo sun ce a musu wannan fagwaji. Abun takaicin dai guda ɗaya ne, shine ba sa zuwa akan lokaci da ya kamata su samu wannan gwajin, ya ɗau tsawon lokaci, tunda cutar tana jikinka ana iya gwajin a ga abu da ake cewa incubation period, lokacin bata bayyana ba. Za a iya samun wannan, amma alhamdulillah ana samun ci gaba sosai game da daƙile
Karuwarta.
Karuwarta gaskiya.
To ta yaya, wane lokaci kuka fi son a zo a nemi a yi wannan gwajin, tunda kin ce ba sa zuwa akan lokacin da ya dace? Wane lokaci ne ya kamata a ce an zo domin a yi shi wannan gwajin?
A gaskiya lokacin da ya kamata a yi wannan gwaji shine da zarar saurayi da budurwa ko bazawara da bazawari an daidaita magana, kun amince za ku yi auren nan, kafin a kai ga kai kuɗin aure da menene namu na al'ada, ya kamata a je a yi wannan gwaji. A yi wata 3 na farko, bayan nan a daɗa, bayan nan a daɗa. To kun ga aka yi wannan guda uku, to alhamdulillah komai zai sai a je a yi.
Wato wata 3 sau 3.
Eh, yawwa.
Akalla sai an yi gwajin wata 9 kenan kafin lokacin aure.
Eh, yawwa, shi muke shine kwanciyar hankali. Saboda wani lokacin ana igo, akwai kes ɗin da muka samu ana igo ba ɗaurin auren aka zo.
Subhanallah.
Ana gobe ɗaurin auren aka zo, an je an yi jere.
To me za a gane a
Ba kuma aka zo aka samu ɗaya da matsalar ɗaya babu.
Subhanallah.
To kin ga me gari ya gawa.
Wa gaskiya gari ya wayi ba daidai ba.
To shine dai.
To alhamdulillah, kuma idan muka dawo shi gurin Haruna Ado Sani, tambayar da za mu mika maka ita ce, idan an samu mutum yana ɗauke da ita wannan ƙwayar cuta, ta yaya ya kamata a ɗauki matakin da za a kare yaduwarta?
To, assalamu alaikum. Idan an same shi kamar yaya? In an same shi a community ko kuma ya kawo kansa bai da lafiya ne?
Tambayar tana nufin kamar idan mutum ya zo an gwada shi, an tarar da cewa yana da ita, to ta yaya kuma za a ɗauki matakin a daƙile ta kai shiga cikin al'umma ya yada, kamar yadda ita abokiyar aikin ka ta bayani yanzu, wani ana yi gobe ɗaurin aure ya zo aka gwada kuma aka tarar ɗaya daga cikin su, ko amaryar ko angon, yana da ita. To wani mataki ku za a iya ɗauka a daidai wannan gabar, tun daga ta a ƙurarren lokaci aka zo?
Farko dai abin da ya kamata za mu abin da muka fara yi, akwai za mu yi counseling ɗin shi. Muka ma pre counseling, bayan ma pre counseling ya yarda, sai kuma yi masa counseling ɗinsa, mu gaya masa cewa ga halin fa da ka tsinci kanka, ka yarda? Eh, na yarda. To shikenan, za a ɗora ka akan magani. Maganin ana shan sa, ba an ce yana kashe ƙwayar cutar nan ba, amma yana hana ƙwayar cutar nan yin tasiri a ɗauke da mai ita. Sannan za ka ci gaba da rayukan da kowa yake yi. Sannan za a kirawo ita partner ɗin nasa, cewar ta san din da dama couple test akai, cewar ta san halin da yake ciki, ya sani, ko ita ce ko shi ne. Akwai ci gaba da aka samu ƙwarai da gaske. Akwai wani magani da ake ce masa PrEP. Ana iya ba da shawara in an yarda, ma'auratan sun yarda lallai za su yi auren, sai ce to shi wannan partner din zai amfani da wannan maganin, ya yarda shi ma. To idan zai sha wannan maganin, shi ma zai sha shi kullum kamar inda wannan mai ɗauke da ƙwayar cutar zai sha wannan magani. In ya sha shi, to ba zai kamu ba, kuma za su yi rayuwarsu inda kowa yake yi. Shi zai zauna a negative ɗinsa, ita kuma za ta zauna, ko kuma shi zai zauna a positive ɗinsa, ita zauna a negative ɗinta. Za kuma su haifi 'ya'yansu lafiya lau. Matukar idan 'ya mace ce ma tana zuwa tana karɓar shawarwar likita. Idan 'ya mace take ɗauke da larurar, dole sai ta zo ta sake karɓar shawarar likita in ta samu ciki. Sannan bayan ta haihu sai kuma a san abubuwan da shawarar, akwai abubuwan da ake yi musu su ma yaran bayan an haife su. Wannan shine abin da ake yi.
Masha Allah. To Hajiya Salamatu, idan muka dawo gurinki, za ki ga kamar mu mata, a matsayinmu na mata, tunda yawanci za ki ga soyayya takan ja hankalin ya mace, ba kamar namiji ba, shi yana da dogon tunani. Daga lokacin da aka ce ana son mace, to gaba ɗaya sai ta ɗauki rayuwarta ta miƙa hannun abokin soyayyar tata. Wani irin jan hankali zaki yi wa su yan uwa mata, musamman yaranmu, ‘ya'yayenmu da jikokinmu na wannan zamanin? Wani mataki ya kamata a ce sun ɗauka idan soyayya ta zo gadan-gadan ana yin ta, dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin al'umma a yanzu, saboda ƙauracewa ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki?
To, alhamdulillah, shawarwarin da zan ba wa 'ya'yanmu tare da jikokinmu gaba ɗaya shine, idan har aka fara soyayyan nan, to a dinga nutsuwa, sannan kuma a dinga miƙa lamarin zuwa ga Allah. A dinga addu'a. Bayan addu'an nan, ina ba wa 'ya'yayenmu shawara shine a kasance ana kama kai, saboda soyayyar da nake gani yanzu tana faruwa a cikin al'umma ma, abin yana bani mamaki. Ba kamar za ka kwatanta da mu baya ba, saboda yaran yanzu ba sa tsoron ma mazan. Ko zancen za ka ga an zauna gab da gab ana zaune, wanda da ba haka ba ne.
Kwarai da gaske.
Ina ba su shawarar cewa su kula da kansu sosai. Duk abin da ya zo maka, ka nutsu ka yi addu'a, to komai zai zo maka da sauƙi.
Gaskiya ne.
Idan za a yi auren nan, daman tun farko ana soyayyan nan, to a dinga sako maganar gwajin nan a ciki. Kuma mace, duk daɗin zancen da namiji zai zo ya miki, ki yi ƙoƙari ki yi tunani, mutuncin ya mace ɗaya ne.
Kwarai da gaske.
Ba a canja shi.
Gaskiya ne.
Mutunci ɗaya ne, idan kika zubar da shi a titi, to har abada namijin nan da shi zai dinga kallon ki.
Wajibi.
Kuma ki yi tunani, wata ran ke ma uwa ce, kina so ke ma gobe ki ba da tarbiyya, ba ki riƙe taki ba, ya za ki ba wani?
Zai wahala.
Ba zai yiwu ba. Don haka ina mai ba wa 'ya'yayenmu da jikokinmu shawara cewa wannan ƙwayar cuta gaskiya ce.
Gaskiya ne.
Kuma akwai mazajen da suke zuwa suna shan magani, muna samun su, za su fita su je su auri yarinya rama wacce ita ba ta san me yake faruwa ba, watakila iyayenta ba su san me yake faruwa ba. Kawai zai je, kawai sai dai ta wayi gari ta gan shi da roba shi yana shan magani.
Subhanallah.
Kawai za ki ga ta taho a fusashe, "Na ga mijina yana shan wannan, menene wannan? Don Allah a duba mu." To kan gani lamari ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Don haka ina jan hankalin 'ya'yanmu da iyayenmu gabaki ɗaya, mu nutsu mu sa ido akan yaranmu game da wannan lalura, musamman aka ce magana aure ta taso.
Gaskiya ne.
Tun kan ma magana auren ta taso, don abubuwa yana faruwa da yawa. Tun kan magana aure ta taso, mu iyaye mu za mu fara sa ido akan 'ya'yanmu.
Gaskiya ne.
Motsin su ko ta ina.
Kuma mu dinga haɗa da addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu fita, ya kawo mana maganin wannan lalura gabaki ɗaya.
Gaskiya ne wannan. To, Malam Haruna Ado Sani, a matsayinka na uba kuma babban wakili a ita wannan ƙungiya taku domin faɗakar da al'umma akan ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki, wani irin jan hankali za ka yi ga su iyaye maza kamar yadda ita a Hajiya Salamatu ta yi, saboda ganin yadda yanayin rayuwa ta kasance, idan namijin ya je da sigar yana son yarinya, za a yi maganar aure, wannan za ka ga dangin iyayen ne ma za su sashi a magana cewa lallai ilalla a je a yi wannan gwaji. Za ka ji ya ce shi ba zai je a gwaja shi ba, saboda kawai yana ganin menene ma wani sai an yi gwaji, tunda dai ai yana da kuɗi kuma ya kashe akan neman wannan auren wannan yarinya. Wani mataki ya kamata a ce su iyaye maza sun taka rawa, ko da me za a kawo musu a matsayin na kuɗi ne domin a auri yarsu, dalle su tabbatar da cewa an yi wannan gwajin saboda a kare rayuwar ita yarinya da kuma abin da Allah zai albarkace ta da shi?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Kwarai da gaske wannan abun dubawa ne, domin akwai wasu a cikin da suke amfani da wannan dama da in suka ga yarka tana da surar da suke so, suna amfani da talaucinka su cutar da iyalinka. Na haka ka nutsu, ina kira da iyaye maza su nutsu. Duk wanda ya zo yana son yarka, lallai ina kira da cewar ka ajiye maganar ina da kuɗi, ko babban mutum ne ko babban wani malami ne, ka ajiye wannan layin a kanka. Cewar duk wanda ya zo ba saƙo za ka tura ba, domin in masifan nan ta faru, gidanka za a da abin maka ita.
Wajibi.
Ƙarshe ma ba isa a bai sake ta. To da haka ina ba da shawarar ba aiki za ka yi ba, kai da kanka lokacin duk da mutum ya zo ya ce yana son yarka, to shawarar da zan ba ta farko, ka gaya masa cewar in ka gamsu da asalinsa za ka ba shi yarka, to ka gaya masa sharaɗinka. Za mu yi gwajin HIV tare da kai na farko, za mu yi na biyu, za mu yi na uku, sannan za mu yi gwajin genotype ɗin ma, saboda kar mu zo mu samu ko 'yata na ɗauke da sikila ko kai kana ɗauke da sikila, kar mu zo mu dinga haifar 'ya'ya ko 'ya'ya jikoki ka dinga samun mu marasa amfani.
Gaskiya ne.
Da haka in ka yadda shi ne za, in ya ce a'a, to dama ba a je da nisa ba.
Wajibi.
Sai ka ce wa 'yarka ta yi haƙuri, ta nemi wani, Allah zai bata, shi kuma ya tafi. Duk surutun da mutane za ce babban malami ne ko wane ne ko babban ɗan siyasa ne, manta da wannan, kawai nemi taimakon Allah, Allah zai maka. Su ma duk a nan suka same su a duniya, Allah zai ba kai ma a gaba.
Wajibi.
Da haka maganar iyaye su sako-sako ko a yi musu barazanar cewa ajiye a yau a private a kawo, ba ta taso ba. Asibitin gwamnati kafa ka kafarsa, ajiye a yi gwaji, ga ka gashi, a fito ma da sakamako. Asibitin gwamnati ba ruwansu da magana ko kai waye, za su faɗi sakamako daidai da yadda suka gani.
Gaskiya ne.
Saɓanin asibiti private, safamin wajen da ake gwaji private, yana iya zuwa ya dama yana da wani alaka tare da su, ya kira su a waya, ya san halin da suke ci a faɗa. Nan ku asibitin gwamnati, in ma an ɓoye letterhead ɗin asibiti ne, ana iya da ka bayan an je an yi a wani gurin, ma baka yadda ba, a gani a zo a kama wanda yi din.
Wajibi.
Saɓanin da wannan abu na shi ne ke kira da iyaye maza su yi ƙoƙari, ba maganar mata su ban musu wannan ragamar, su ce ai an ce ga matansa nan bubul bubul, da haka menene har sai ka je an yi wannan gwaji, ko mutumin nan babban malami ne ko babban mai kuɗi ne ko mutumin kirki ne, ai dan wani ne, ba mutumin banza ba ne. A'a, ba ruwanka. Dama wannan ƙwayar cutar ba an ce sai wanda yake fasiki shine ke ɗauke da wannan ƙwayar cutar.
Wanda kaddara ta faɗa wani.
ba wanda Allah ba zai iya jarraba da ita ba, kowa yana cikin hadarin ta sai wanda Allah ya tsare.
Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice.
To alhamdulillah, Hajiya Salamatu, za ki ga yawanci yanzu mutane, kaman yadda kika faɗa ɗazu a baya, mutane sun saki maganar ta ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki, ba saɓanin shekarun baya da ake ta kururuta ta ana zuzuta ta. To wani irin jan hankali za a yi wa al'umma akan cewa su tabbatar wannan fa cuta ba fa tafiya ta yi ba, ana ta dai ƙoƙari ne akan Ubangiji Allah ya tafiyar da ita din a daƙile ta baki ɗaya? Ya kamata a ce iyaye sun ƙara sa idanu a kanta kan cewa ba wai sai gidan talaka ko gidan mai kuɗi ko gidan mara kuɗi ko gidan waye ba, a'a, za ta iya kama kowa, kamar yadda malam shi Haruna ya bayani a yanzu, kaddara ce idan ta faɗa kan mutum. To ta yaya za a yi idan kaddarar ta zo ma ta zo da sauƙi? Me za a ja hankalin al'umma?
To, hankalin al'ummar da bayanin da zan yi shine mu yanzu a cikin al'umma, alhamdulillah, ana samun ci gaba sosai. Amma ina daɗa jan hankalinmu cewa ita wannan cutar fa tana nan, bata tafi ba.
Bacci ta yi.
Bacci ta yi, kusa in ce ko baccin ta yi ko kuma tana ɗan farkawa. Saboda abin da ya sa na ce tana nan bata tafi ba, ana shan magani, alhamdulillah. Amma fa shi maganin Ba kashe ƙwayar cutar yake yi ba.
To.
Yana kwantar da ita a cikin jinin mutum, ta rayu daban, ita shi ma ya rayu daban.
Amma dai suna tare.
Suna tare.
To Allah ya mana tsari.
Amin. To don haka ina ba mu tabbacin cewa wannan cuta tana nan, amma Allah da muna fatan Allah zai kawo mana mafita a kanta.
Allah ya yarda.
Sannan kuma a cikin al'umma a yanzu da ake ciki, dalilin da yasa take daɗa yaɗuwa kenan, kamar yadda na faɗa a baya. Idan mutum yana shan magani ya samu ko shekara 1 ne zuwa 2, da zai zo ya cika gurin nan da rantsuwa ya ce yana shan magani, ba za ka yadda ba in ba dai an yi gwajin nan a gabanka ko kuma ka san daman tun usuli yana shan maganin ba. Da akwai irin su ɓata gari da ake samu suna shiga cikin al'umma ana daɗa yaɗa. To abin da yake faruwa kenan. Amma muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Amin.
Allah ya kawo mana mafita.
Amin dan son Annabi da Alkur'ani. To mai saurare, ana tare da shiri na musamman ne daga nan kafar yada labarai ta Guarantee Radio Hasken Al'umma mai yada shirye-shiryensa akan mita 94.7 zangon FM. Kuma ƙungiyar tallafawa mata da yara wadda aka fi sani da SWAT su ne suka shigo cikin wannan shiri na musamman domin su wayar da kan al'umma dangane da yaduwar ita wannan cuta mai karya garkuwar jiki. Maryam dan ba mu shaƙatawa, idan bakin mu suka sha ruwa muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya cikin yardar Ubangiji. In mun dawo za mu daga wayoyin masu saurare domin su yi wa waɗannan manyan baki tambaya akan wannan cuta mai karya garkuwar jiki.
4.7. Mita 94.7. Guarantee Rediyo hasken al'umma. Ga hasken al'umman mu birni ƙauye kuma. Guarantee Rediyo ka kama ta ka samu ma. Ilimi na zama da rayuwa domin ai kuma. Rayuwar al'umma ta inganta a girmama. Dattijai har matasa 'yancinsu a girmama. Shirye-shirye ka duba tsarukan nan an haɓaka. Guarantee Rediyo haske ne ya ɗaukaka. Mita 94.7 haka. Ku mun al'umma Guarantee ga rediyo hasken al'umma. Talla ɗauko maza ya ka zo Guarantee ka tallata. Ɓangaren 'yan kasuwa ka zo ita ta tallata. Fanni na karatuka da dama ta tallata. Sannan fanni na 'yan siyasa ta tallata. Guarantee Rediyo ku ce hasken al'umma. Mita 94.7. Zagaya malam ka je idan ka tafi kewaye. Garzaya GRA Nasarawa maza ka bincika. In ka je Magon Abdullahi Bayero wasake. Nan ne in za ka hangi al'umma a cike. Haske na al'umma Guarantee ta haskake. Guarantee Rediyo.
To alhamdulillah, mai saurare kada a sha'afa, ana cikin shiri na musamman tsaka a nan Guarantee Rediyo Hasken Al'umma mai yaɗa shirye a kan mita 94.7 zangon FM. Kuma muna tare da 'yan ƙungiyar ita a tallafawa mata da yara wanda aka fi sani da SWAT, su ne suka kawo ziyara ta musamman domin su kara wayar da kan al'umma akan cewa cuta mai karya garkuwar jiki fa tana nan, ya kamata a ci gaba da kula da kai da kuma tsare kai daga kamuwa da ita wannan mummunar cuta. Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya mana tsari duniya da lahira, ya kuma tabbatar da mu akan addininmu na musulunci da kuma ka'idojinsa da dokokinsa. A Haruna Ado Sani da Salamatu Adamu su ne wa'inda muke tattauna da su a cikin shirin, kuma an ji irin gudunmuwar da suka bayar. Yanzu za mu taɓa alli da mai saurare. Maza za su shigo akan 07044440947, mata za su shigo akan 09098993131 domin a tambayi waɗannan bayan Allah dangane da ita wannan lalura ta mai karya garkuwar jiki wadda aka fi sani da HIV AIDS, kamar yadda suka yi muku bayani da kuma fassararta a farkon shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Bare na waye kan layi. Assalamu alaikum warahmatullah. Ko muna da matsalar layi ne? Ke haɗa mu da su direct idan akwai poor connection problem. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To da wa muke tare? Barka ka dai, da wa muke tare?
Kuna tare da Maman Ikram.
To Mama Ikram, kin ji bakin mu a wannan lokaci kuma a cikin shiri na musamman domin bayani akan cuta mai karya garkuwar jiki. Kina da tambaya ne ko neman ƙarin haske?
Eh, ina da tambaya.
To, assalamu alaikum, mu je zuwa.
Yawwa, tambaya na shine ta yaya mace mai ciki za ta kare kanta da kamuwa da wannan cuta? Na ji farkon shirin. A farkon shirin ban dan saurara ba ne, amma sai daga baya na datsi shirin. Da yanda mace za ta kare kanta da kuma abin da yake cikinta.
To, masha Allah, insha Allah za ki ji amsa ɗan ki dan saurara, za ki ji amsa daga bakin su. To, tambaya gawa za ta je, Malam Haruna ko Hajiya Salamatu? To, Malam Haruna. To, za ki bada amsa? To ki saurara, Hajiya Salamatu za ta baki amsa.
Salamu alaikum. Yadda mace za ta kare kanta daga kamuwa daga bebinta ya samu wannan lalura shine, farko dai dama ana wani shiri, doka ne ma, duk mai ciki in ta je gwajen awo za a mata gwaji. To har in ta san tana ɗauke da wannan lalurar, dama tana kan magani. Akwai maganin da ake sha kullum, ake shan sa na masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. To daga nan za a tura ta ɓangaren da ya kamata wajen awo. A gurin awo za a yi ta kula da ita, ana ta kula da ita har ta kai ga haihuwa.
Masha Allah.
Dama tana shan maganinta, ana ba ta magungunanta na kwantar da wannan lalura. To bayan nan idan za ta haihu, lallai za ta je asibiti ta haihu. In ma ba ta haihu a asibiti ba, lallai da zarar ta haihu, in Allah ya kawo mata da sauƙi, za ta je ta kai yaron nan asibiti.
Masha Allah.
Akwai magunguna na rigakafi da za a ɗiga mishi. Sannan kuma akwai wanda za a bashi, za ta tafi da shi gida ta dinga ba wa yaron nan. Tana goyo. Sannan kuma bayan ma ta haihu, za a zaunar da ita, za a bata bayani, a bata shawarwari game da shayarwa kansa, yadda za ta riƙe bebin, yadda za ta bashi, yadda komai da komai, saboda ba a so kan nonon mai jego ya tsage ko kuma gandan yaro ta ɗaɗe. Za a iya samun matsala. Duka za a koya mata da hanyoyin da za ta bi ta kare bebinta.
Masha Allah.
Haka za a yi ta bi har yaron nan ya samu wata 6 nan na farko da ake samu cikakke. Sati 6. In aka gama, sannan kuma za ta dinga amfani da wani maganin daban. Shi ma na kariya har ta yaye shi.
Alhamdulillah.
Bayan ta yaye shi, za a yi mata daman da farko za a yi mishi gwaji yaron. Don aka gama wa'annan abubuwan kuma shi ma za a daɗa yin gwaji, insha Allah ba za a samu matsala game da ta bashi wannan lalurar ba.
Alhamdulillah. To da fatan ita wadda ta yi wannan tambaya da sauran al'umma gaba ɗaya an amfana da ire-iren abubuwan da ita Hajiya Salamatu ta yi bayani dangane da ita wadda ta yi wannan tambaya. Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Na'am, sunana Fahad Lampard Sani Kara, ƙaramar hukumar Geza.
To masha Allah, kana da tambaya ne ko neman ƙarin haske akan shirin da muka yi yanzu?
Eh, ni tambaya ta nan ita ce, yanzu mutum wanda yake da wannan cuta ta HIV, wadda shawara ya kamata a bashi wadda zai jima ya daɗe bai ta nuna shi ba kamar yadda ake tunani?
Eh, to amma ina jin da shirin kai a yanzu ko, amma sun yi bayani, amma bari mu ƙara koma, zaka ka kasance da mu, zaka ji amsar. A Malam Haruna, zaka bashi amsa?
Eh, ƙwarai.
To masha Allah.
Assalamu alaikum. Farko dai abin da aka ce masa, ya kula da kansa, ya je asibiti, ya hau kan magani. A lokacin da yake shan magani, so ɗaya ne ake shan maganin nan. Idan ya sha maganin nan so ɗaya, akwai abubuwan da aka hana shi amfani da su, ya kiyaye abin da aka hana shi amfani da su. Abin da aka ba shi umarni ya ci, ya ci gaba da cinsa, ya manta da wannan ƙwayar cuta yana ɗauke da ita, kawai sai in zai sha maganin shi zai zauna lafiya. Abin da ake yi, sana'ar da yake kowace iri ce, ko tashi sama yake, zai ci gaba tashi samansa. In faskare ma yake, zai ci gaba da faskaransa, kuma zai haifi 'ya'yansa lafiya lau ba tare da sana ɗauke da matsalar ba, matuƙar yana karɓar shawarwarin likita.
Alhamdulillah.
Wannan shine a taƙaice.
To masha Allah, da fatan ka gamsu da amsar da Malam Haruna ya baka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Kai tsaye kuna tare Bashir mai kawai fan shekara maji daɗin yan goma na jihar Kano.
To kana da tambaya ne akan shirin da muke a daidai yanzu?
Eh, gaskiya ina tambaya.
To muna jin ka.
Tambaya ta shine da likitoci, wai wasu suna cewa wa'annan cutar kamar ba a warkewa, to dan Allah menene gaskiyar abin?
To za su baka amsa, ta zama sun yi bayani, amma bari a maimaita ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maganar ƙwayar cutar HIV ba a warkewa. Ba a warkewa daga cikinta kamar yadda aka faɗa. Amma mai ɗauke da ita yana komawa fiye da yadda yake a dama. Idan da bai da lafiya ya rami, ana ta kallon sa yana da wata larura ya ɗauko, zai dawo ya bubul da shi. Kuma akwai ciwukan da Mun sani ba ma a warkewa. Kawai wannan an zuguguta wannan larurar ne akan cewar ba a warkewa, mutane sai kaga kan sai sun warke. Kamar ciwon kai, ai ba a warkewa, kowa na ciwon kai. Ba a taɓa warkewa ba, a taɓa ce an daina ciwon kai ba.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa ce an daina ciwon ciki ba, ana kuma yi har yanzu. Ba a daina ba. Da haka wannan ƙwayar cutar kawai yanda ta fito ne ko yanda aka faɗe ta, saƙon da aka faɗa shi ya haifar da al'umma wannan abubuwan kawai.
To ga Ga wani kiran ya shigo, Malam Haruna, bari mu ji.
Amma ana iya rayuwa.
Salamu alaikum warahmatullah.
Tambaya ta nan.
Da wa muke tare?
Ina tare da Rukayya Musa.
To mecece tambayar taki?
Akwai wata 'yar uwanmu da Allah ya jarrabe ta da wannan cuta.
Na'am.
Amma kuma bayan ɗan wani lokaci sai aka je aka yi mata gwaji, aka ce wai ta warke. Kuma kwanan nan aka yi ta da wani da yake yana jin labarin ana cewa ai tana da cutar.
Na'am. Na'am.
Suka je gwajin nan da ake ta faɗakarwa akan a dinga yin gwajin nan. Da aka gwada sai aka tabbatar musu da babu cuta.
Na'am.
Suka yi aure a wancan.
Eh. To mecece tambayar taki?
Wani ya tambaya an ce ba a warke.
Eh. To kun dai fahimci tambayar ta ko?
Na fahimci tambayar ta.
To.
Ta ce an ce ba a warkewa.
Kuma gashi sun samu wadda ta warke.
Gashi kuma an samu wacce ta warke. To abin da yake faruwa shine in dai da an mata gwajin, daga baya an tabbatar tana ɗauke da lalura, an ba ta magani. Dama mun faɗa cewar maganin nan fa yana kwantar da ciwon ne.
Kwarai da gaske.
To in har dai ta sha maganin nan na tsawon lokaci, za fa a iya mata gwaji a gaba babu.
To.
To amma abin da yake faruwa, da zarar fa ka aje maganin nan, An daina sha, ka ɗauki wani lokaci, to ana yin gwaji za a ganta.
an daina sha. Allah zai ƙara.
Kuma larurar da ba a baya ba, za a yi wacce ta fita.
Taninku.
Taninku.
To, da fatan ita wannan wadda ta yi wannan tambaya da sauran al'umma za a fahimci abin da ake nufi. Ana nufin ba wai cewa aka yi ba a warkewa ba, lafar da ita take, amma idan aka sauka daga kan magani sai kuma abin da ba a tunani ma ya sake faruwa. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya tsare. Maryam, waye akan layi? Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Tambaya ta, hello?
Muna tare da kai, waye akan layi?
Tambaya ta ran ita ce, ita wannan cutar ta wannan matar magani ne?
Da kana tare da mu zaka ji amsa. A yanzu nan aka gama amsa ita wannan tambaya. Madan da akwai wani? To ina ganin ya kamata a ce kun ƙara yi musu bayani dangane da tana da magani ko ba ta da magani, ana warkewa ko ba a warkewa. Da sun gamsu ba za su yi ta wannan tambayar guda ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Yawa to.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Magana dai da muke sake yi, ƙwayar cutar HIV gaskiya ne akwai ta, kuma akwai magani. Ana shan magani a asibiti, ba a waje ba, ba a ma maganin gargajiya ba, ba a masu maganin gargajiya ba. Ana shan magani a ci gaba da rayuwa kamar yadda kowa yake rayuwarsa. Kamar yadda kowa yake rayuwarsa, kuma maganin nan ba a sai da shi, kyauta ake ba da shi. Ko ina a Najeriya ba a sai da wannan maganin, kyauta ake ba da shi, ba a siyarwa. Sannan kuma maganin nan ba yi da wari, bai da hamami, bai da wari ma kamar na Ampiclox. In ka sha shi kamar ka sha chalk, amma da ka tsara ka daina shan magani, wallahi kuda zai bi bakinka.
Subhanallah.
Wallahi kuda ma sai an kore maka.
Subhanallah.
Wallahi waɗannan mutanen da suke talla na maganin warkewar, wallahi suna muna nan ana kawo mana mutane a asibiti waɗanda wani sun rasa rayuwarsu, wasu kuma sun shiga wani hali da ya wuce wanda suke ciki a baya da.
Subhanallah.
Kuma an sun rasa kuɗinsu, kuma sun rasa lafiyarsu. Abin da suke gudu asirinsu kuma ya tonu. Da haka ina kira da duk wanda Allah ya jarraba da wannan ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki da ya shiga ƙungiya ko ta shiga ƙungiya. A ƙungiya shine ba za ka taɓa yadda da waɗannan mutanen ba in kana zuwa ƙungiya. Amma in dai zara kawai zuwa kake ka karɓi maganin ka asibiti ka tafi, to za a iya ma wayo. Za ka haɗu da wannan yan 419 ɗin su ma wayo. Amma in dai kana ƙungiya, to ba wata hanya da za a bi in Allah yarda a yi ma wayo a ce ga maganin da za a sha a warke ka sha. Ba za ma ka ji ba, kwara ka siyo iyalinka kaji ko daɓuri ko tantakwashi ku ci.
Ko karya kashi.
Eh, ya fi daɗi ko.
Na Maryam, ga wani kiran nan. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
To alhamdulillah, sai da kuna tare da
To mun rasa layin ne ko kuma network ne?
Nan bakwai na jihar.
To masha Allah, muna tare da kai. Akwai tambaya ne ko neman ƙarin haske ga manyan bakin mu?
To, tambaya ta ga likitoci shi ne, shin a irin wannan samun matsalolin da ake na rashin gwaji, akan iya yin aure misali daga
Layin ka yana da matsala gaskiya, yana ɗan yanyankewa, ba ma jin ka. Idan ka samu dama sai ka ƙara shigowa. Mata za su shigo akan 09098993131, maza za su shigo akan 07044440947. Shiri ne na musamman daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma, mai yaɗa shirye saka mita 94.7 zangon FM. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Maman Fatima, an wuni lafiya?
Lafiya lau. Kina da tambaya ne akan shirin da muke gabatarwa ko kuma neman ƙarin haske ga manyan bakin mu?
Tambayar da nake da ita cewa ne, dan Allah ya ake mutum ya gane yana da ita? Ni yanzu na da shirin.
To sai ki saurara zaki ji. Even though dai sun yi magana ɗazu, Hajiya Salamatu, ko za ki kare mata bayani wai ta yaya ake mutum ya gane yana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki?
To, salamu alaikum. Ita dai cuta mai karya garkuwar jiki, ta yadda ake gane ta, sai an maka gwaji ko sai an miki gwaji. Ba za ki kalli mutum kawai ko dan kin ga ya rame ko dan kin ga yana cuta ko ki ce wata ma ai yana da cuta mai karya garkuwar jiki, a'a. Sai an maka gwaji. Ta wannan hanya kadai ake gane cewa mutum yana ɗauke da wannan larura mai karya garkuwar jiki.
To gwajin sau ɗaya ne ko sau biyu ko sau uku, kamar yadda kika bayani da farko?
Gwajin da za a yi mishi sau ɗaya ne za a yi mishi. Akwai abun gwaji da ake yi, idan aka yi mishi aka tabbatar da wannan lalura, sannan kuma za a kuma yi mishi da wani kalar daban a kuma tabbatarwa wannan lalura fa ita ce, sai a ɗora shi akan magani.
To kamar yadda aka ce ana karɓar maganin a kowane asibiti ne a cikin lungu da saƙon da suke cikin birnin jihar Kano, ko kuma akwai inda aka ware inda in aka je za a yi wa mutum gwajin ko a bashi maganin?
A cikin asibitoci, kowane asibiti ana yin gwajin nan, amma ba kowanne ne ake shan magani ba.
Na'am, to ya kamata a yi mai saurare bayani.
Kamar manyan asibitocinmu na cikin birnin Kano gabaki da akwai santocin da ake shan magani da wasu ƙanana. Amma wasu ƙananan asibitin suna gwajin, sai dai su yi referral. Su tura shi inda ya dace, inda za a karɓi wannan magani. Amma a cikin birnin Kano duk gaba ɗaya manyan asibitocin nan duk ana shan magani. Asibitin Murtala, asibitin Zana, asibitin wannan Kuroda, duk da asibitin Sasunusi, asibitin wannan Waziri Gida, duka dai.
Wani general hospital dai, duk wani asibiti na al'umma za a iya zuwa wurin. To masha Allah, Maryam, ga wani kiran nan ya shigo, a haɗa mu da mai saurare. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
To da wa muke tare?
Hello?
Eh, da wa muke tare? Muna tare da kai.
Ina muku fata alkhairi.
Madalla.
To, mai magana ba ne ƙaramar kuma Ikara a jihar Kaduna.
To masha Allah, kana da tambaya ne akan wannan shiri da ka ji muna a
Eh, maganar da suke shirin na faɗi yanzu. Ina kuma da jana kawar da wannan shirin mai amfani a mana.
Na'am.
Da fatan za a tashi lafiya da ƙaramar kuma Ikara jihar Kaduna.
09098993131 ita ce namba da mata za su shigo akan tambaya ko neman ƙarin haske dangane da wannan maudu'i da muke tattauna mai matuƙar muhimmanci a daidai wannan gaba. Sai kuma 07044440947 ita ce nambar da maza za su shigo. Salamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum rahmatullah. To ba ma jin ka gaskiya sosai, ko sai ka dan ƙara matsawa ka kirawo a daidai inda kiran zai shigo. Muna dai tare da matsala ta connection, insha Allah komai zai daidaita. 09098993131 namba da mata za su shigo.
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Sana Rabi Muhammad Lawan Gama.
To masha Allah. Alhamdulillah, to kana tambaya ne ga manyan baki?
Eh, ina da tambaya.
To suna jin ka.
Tambaya ta ita ce, akwai wanda yake bani labarin cewa yana da wani cuta ne suke
To.
Kuma lokacin yana son ya aure haka.
Na'am.
Sai da za su je asibiti, ya sha gishiri haka, ya zuga gishiri ya sha, wai da aka je asibiti kuma sai aka ga babu wannan abu. Wai nake tambayar manyan masana asibiti, menene gaskiya wannan al'amarin?
To ka saurara ka ji abin da ya ce, wai yana da aboki wanda suka je aka gwada shi a asibiti. Da aka gwada shi sai aka ce yana da wannan lalura. Daga baya da ya dawo gida sai aka ce ya jika gishiri ya sha. Da ya jika gishiri ya sha, da aka koma a gwada sai aka ce babu. Wai me gaskiya wannan lamari?
Wallahi ba gaskiya ba ne, rufe kai.
Tatsuniya
In dai har an gwada akwai kurum. Ba gawayi ba, ko kanwa zai sha.
Gishiri.
Ko kanwa ya sha, ba gishiri ba. Ai kanwa aka fara amfani da ita kafin gishiri.
gishiri
To ko ita isha ba za a warke ba, zai warke ba wallahi. Sai dai ƙarya kawai ima ya ɓoye ma dan yana so ya ajiye ka, baya so ka ci gaba da yadda da ciwon yana ɗauke da laruras. Wannan shine.
To Allah ya rufa mana asiri. 09098993131, 0704440947 ita ce nan da mu za su. Wa alaikum salam rahmatullah. Muna tare da kai, kaɗan matsa daga kusa da hayaniya amma. Salamu alaikum.
Yawa, ina babban baki barka da zuwa, kuma ina wasu fatan alkhairi.
To masha Allah, kana da tambaya ne?
A tambaya ba gaskiya, ina da musu fatan alkhairi wallahi.
To muna godiya. 09098993111, 0704440947 ita ce namba da maza za su shigo domin neman ƙarin haske ko tambaya dangane da abin da ya shafi wannan maudu'i da muke tattauna a yau. Wa alaikum salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Kai tsaye kuna magana da Muhammad.
To kana da tambaya ne ga manyan baki?
Kawai ƙarin bayani ke so a mana akan gurin da ake zuwa a je a yi gwaji. Shine dai ban ji ba.
To ai mun yi bayani, sai dai to an saurara, Malam Haruna zai sake ma bayani.
Assalamu alaikum. A yadda dai ake gwajin ƙwayar cuta mai karya garkuwar jiki, ana yi har ma a community. A cikin unguwanni ana yi, ba wai sai a asibiti ba.
Gurin wa kenan a unguwanni?
Ana zuwa ƙofar gidan mai unguwa.
To.
Ana awareness. Muna sa bana da komai da kayan aikinmu, mu zo mu voluntary gwaji na gwaje-gwaje duk da ake yi. Ana yi. Sannan
Kun ware ranaku ne da kuke zuwa?
Ba wani ranaku, kowane lokaci ana yi. Sannan muna zuwa bakin kasuwa muna yi. Sannan ana yi a asibitoci kamar irin su asibitin Zana, Kuroda, Sheikh Jidda, ID, AKTH, Murtala, Asibitin Malam Aminu Kano kenan.
Asibitin Malam Aminu.
Ana yin gwaje-gwaje ko ina in ka je, kuma akwai inda ake biya, akwai inda ba za ka biya ba gaskiya. Akwai inda kana zuwa in ka ce wannan gwajin kake so, ca za ka tafi gurin, kyauta za a yi maka. Amma akwai gurin da asibitin in ka je ka ce a yi maka wannan gwaje-gwajen, za a haɗa maka da shi, za ci za ka biya. Wannan shi.
Saboda shi ba na gwamnati ba ne kenan. Na'am.
Amma dai asibitin gwamnati kyauta ake. Wannan gwajin kyauta ake, ba biya ake.
Maganin ma ka ce kyauta ne.
Magani kyauta ne.
To wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Yawa, Alhassan Sharaɗa.
To masha Allah, kana da tambaya ne?
Ina da tambaya kan wannan cuta.
To suna sauraron ka.
Wai wanda suke da ita, me yasa suke tsoron a je a gwada su ne? Kamar yanzu wannan wanda yake an je an gwada shi, daga zuwa ya sha gishiri, ya koma gida ya ce da abokinsa bayar da ita. Me ake gudu ne?
To za su yi ma bayani.
Abin da yasa mutane suke tsoron cewar a ce suna da wannan lalurar, saboda farkon shigowar wannan lalurar sai aka ce ai ta hanyar auratai, ta hanyar haɗuwa tsakanin mace da miji da namiji ake samunta. To shine dalili mutane suke tsangwama kansu game da wannan. Kuma wannan lalura ba lallai sai ta wannan hanyar ba. Wannan laluran abin ya kai cewar kowa ma yana iya samunta. Bata bar gidan mai kuɗi ba, bata bar gidan talaka ba, bata bar gidan kowa ba. A kiyasi kowane mutum nawa ne, ni na manta kiyasin, akwai mutum ɗaya da yake wani lura. In bata shafe ka a gidanku ba, ta shafe ka a danginka. Ba zai yi a ce duk danginku ba mai ɗauke da wannan lalura ba a kiyasi yanzu. Shine dalilin da yasa.
Amma an ce akwai mutane da people at high risk, wato mutanen da suka fi tsananin, an fi sa ran tsananin samun kamuwa da ita wannan cutar. Akwai kuma waɗanda ake tunanin ba su ne suke da tsananin hanyar da za su iya kamuwa da wannan cuta. Me za ku iya ce mai saurari akan wannan?
Assalamu alaikum. Abin mamaki.
Na.
Idan muka tafi kamar irin Sabon Gari wajen yara waɗanda ma ba su kama kansu ba, masu yawon yaran ma kuma a masu lalacewar irin lalatu na ƙarshe.
Commercial sex workers.
To wallahi in ka je community, ka je gurin, in kai gwaji, wallahi ba za ka same su da lalurar ba.
Ka ji wani
Sai ka zo ka samu mutane a zaune kamilallu a cikin lungu, an same su na ɗauke da matsala.
To me sirrin?
Muna gaya mutane wannan ƙwayar cutar akwai wanda Allah ya halitta da ba zai kamu da ita ba gaskiya. Kwata-kwata.
Ko me zai?
Ko me zai, ba a jini ba ne. Cell immunity din shi ne. Kwayan halittarsa ne wanda ba za wannan ƙwayar cutar ba za Garkuwar jikin ba za ta iya ba za ta iya kama ba.
Garkuwar jiki. Ƙarfi ce.
Ba kuma a cin abinci ba ne, ba a cin daɗin abinci ba ne. Kar ka ce wa cin daɗin abinci ne, ko na cin kaza, ko na hawa mota mai kyau, ko ina zama a guri mai kyau, ko wajen kwanci. A'a, wani can bai da abin da baki. To Allah ya yi halicci shi daban, shi wannan ba a iya gane shi kuma a fuska, ba a iya gane shi a ƙwayar jininsa. Allah ne isan shi. Amma dai lallai Mutanen da aka ce suna kamuwa da wannan ƙwayar cutar yanzu da aka ce high risk inda ake gani, gaskiya an bar layi. Yanzu ta bar nan ta tafi ta dawo cikin mutane kamilallu na tsatsuwan da suka kama mutuncinsu. Saboda sun ƙi yarda da cewar lallai a fito a way awareness.
A wayar da kai.
A wayar da kai, ko ana yi sai mutum ya ce wannan maganar banza ce ma a tafa barko.
Subhanallah.
Wannan shine abin da ya dame mu. Da al'umma za su iya tsayawa saurare mu minti 15, to lallai da ba da an samu lallai ninkawar haka.
Za a iya jan hankalinsu.
Da mutane sun samu ci gaba.
To Allah ya mana tsari. Maryam, waye akan layi? 09098993111, 07044440947 ita ce lambar da maza za su shigo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi, da wa muke tare?
Ina tare da Abdullahi Abdullahi Shaibu.
To masha Allah, kana da tambaya ne ga manyan bakin mu?
Eh, ina da tambaya.
To suna sauraron ka.
Tambaya ta shi ne cewar kamar su ɗin da suna da wata ƙungiya da ta ta kansu ko kuma sai ƙarƙashin wannan ƙungiyar ta su wata ta gayyato su? Ko kuma kowane asibiti Na kansu.
Yo, ai su ɗin ce tasu.
Kuma za ka ba su tallafi, ya za a kirkin da suka same su ba su tallafi?
To masha Allah, zaka ji amsa. Masha Allah.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, akwai muna da ƙungiya da ake ce mata Taimako Support Group wacce take a asibitin Zana.
Masha Allah.
Kwarai da gaske muna haɗaka tare da wannan ƙungiya da ta gayyace muka zo muke wannan surutu.
Ba surutu kuke ba, bayani kuke.
Yi muke wannan bayani, muke wannan faɗakarwar. Kwarai da gaske muna da ƙungiya, haɗaɗɗen ƙungiya, kuma shekara da shekaru muna cikin ta, kuma duk wannan abin da muka samu ko muke faɗakarwar a cikin ƙarƙashin wannan inuwar wannan ƙungiyar har muka tsinci kanmu a haka.
Masha Allah.
Gaskiya ne, wannan ƙungiyar tana nan, sunanta Taimako Support Group, a cikin asibitin Zana take.
To sun ce idan suna son su kawo muku gudunmuwa, ita ƙungiyar za su iya zuwa same ko kuna da wata hanya da ake kawo muku gudunmuwa ne?
Eh, muna da hanyoyi. Akwai ofis ɗinmu a Sabon Titi. Sabon Titi Mandawari. Kusa da Islamiyya.
Na'am. Wacce Islamiyya? Suna da yawa.
Akwai Islamiyya bakin kusa da gidan Batayya.
Batayya.
Na'am.
Ofis ɗinmu na nan daga can tsallaken.
Na'am.
Sannan ko a zo asibitin Zana, ofis ɗinmu idan aka zo yana nan.
To masha Allah, kaga shine ma karfiyan.
Yawwa.
Tunda IDH ai kowa ya san inda yake.
Asibitin Zana.
To masha Allah. To tambaya ɗaya za mu ƙara daga saboda yanayi na lokaci kafin mu karkare da manyan bakin namu. Mata za su iya shigo akan 09098993111, maza za su iya shigo akan 07044440947. Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Da aiki.
Barka ka dai, da wa muke tare a gurguje saboda lokaci?
Kuna tare da Abdulmalik daga Dawakin Dakata.
To kana da tambaya ga manyan baki?
Yawa, tambayar da nake, wannan cutar da ake ɗauka, an ce ana ɗaukan ta ne ta hanyar jini ko?
Na'am.
Da wani ce kamar irin masu yin askin da aska.
Na'am.
Da hakan kin kenan za a iya ɗaukan ta ta hanyar wannan askin kenan.
To masha Allah, za ka ji amsa daga gare su. Maryam, kuma wannan tambaya ita ce ƙarshe.
Almakashi, aski, masu yin wannan Almakashi.
Kilifa. To an dai fahimci tambayar taka, ka saurara ka ji ansa. Yana tambaya akan aski da yankan farce da sauransu, za a iya ɗauka wai idan an yanki mutum kuma aka taɓa jikin mutum da wanda bai da cuta zai iya ɗauka?
Eh, za a iya ɗauka, amma yanzu an ci gaba. Su ma masu yankan farce da masu aski sun ci gaba. Suna sa leta su ƙone ko sa spirit su goge. Yanzu ba a iya ɗaukan ta wannan layin. Gaskiya ƙwarai da gaske, sai dai in kai ne baka so.
Na'am.
Wannan shi.
Masha Allah, to alhamdulillah, saboda yanayi na lokaci dole a nan zamu jalin zamun shirin, sai kuma idan Allah ya baku iko kun sake shigowa domin a amfana da al'umma ta wannan ɓangare. Muna godiya da wannan tallafi da kuka kawo al'ummar musulmi da ma sauran duk wanda ya saurari wannan shiri. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya mai da ku gida lafiya. Sai a yi mai saurari sallama.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To alhamdulillah, mai saurare, da fatan an amfana da abubuwan da aka ji daga wayannan bayan Allah, kuma muna ƙara jan hankalin waɗansu ƙungiyoyin su shigo domin amfana da al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake amfana da al'umma a cikin mutane to shine ya fi su amfani. Muna neman mutane masu amfani kamar yadda wayannan bayan Allah suka zo daga wannan ƙungiya tasu da ita wadda suka yi haɗin gwiwa. Ubangiji Allah mai da ku gida lafiya, su kuma Allah ya ƙara ɗaukaka su ya ƙara musu arziki. A madadin hukumar gudanarwa ta Guarantee Radio da kuka ji shirin ta aka fasu da Maryam Muhammad ta sada mu da ku, a madadin shi Haruna Ado Sani da Salamata Adamu nake muku fatan alkhairi. Amina Dogare, Allah ya haɗa mu a wani lokacin.
Garanti ga sabuwa hasken al'umma, rediyon mu matso kusa. Garanti ga rediyo hasken al'umma, abinda kuka yi mun yaba. Murɗo maza tatto maza kamo maza na alo. Mita 94.7. Mita 94.7. Guarantee Rediyo hasken al'umma.
Aka saurara daga nan Guarantee Rediyo, hasken al'umma, mai haɗa shirye-shirye akan mita 94.7 a zangon FM. Fatan kuma al'umma an amfana da abin da aka saurara, inda daidai wannan lokaci ne kuma za mu garzaya sashen tallace-tallace domin dai ɗaukar wannan saƙon.
Mana amarya kina damuwa, kuraje yana sa miki damuwa. Uwar gida na damuwa, pimples yana sa miki damuwa. Mai gida ma gashi rashin kyan fata ya sa mai damuwa. Ga solution mun kawo muku, ga Desert Organics domin ku.